Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da babbar kotun tarayya da ke zamanta a birnin Abuja ta yi watsi da buƙatar tsohon ministan shari'a Abubakar Malami na neman beli daga hannun hukumar EFCC da ke tsare da shi fiye da mako guda. A hannu guda kuwa, wata kotun ta amince da bayar da belin tsohon ministan ƙwadago Chris Ngige da shi ma ake zargi da almundahanar kuɗi. Da alama har yanzu tsuguna bata karewa sabuwar dokar harajin nan da za ta fara aiki a sabuwar shekarar 2026 mai kamawa ba. Sakamakon wani kwamiti da majalisar wakilai ta kafa da zai binciki korafin da guda daga cikin wakilai ya yi na gano sauyin da aka samu akan daftarin dokar da shugaban ƙasa ya sanya wa hannu. Biyo bayan bugun ƙirji da gwamnatin jihar Kano ke yi na cewa ta cika alkawarin da ta ɗaukar al'ummar jihar da kaso 85 cikin 100. Honorable Muktar Ishaq Yakasai na ganin banda taron addu'o'i da gwamnatin Abba ta shirya a baya-bayan nan, babu abin da ta tsinana a tsawon lokacin da ta shafe akan kujerar mulkin jihar Kano. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdullahi Lawal Dalhatu ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu bisa al'ada ta demokradiyya, dogaro da sashi na 39 na kundin tsarin mulkin tarayyar Najeriya. Babbar kotun tarayya da ke zamanta a Abuja ta ƙi amincewa da buƙatar Abubakar Malami, wato tsohon ministan shari'a, na neman belin da ya yi bayan gurfanar da shi da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta yi a gabanta bisa zargin yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa. A cikin hukuncin da ya yanke a yau Alhamis, mai shari'a Babangida Hassan, wanda ke jagorantar shari'ar, ya bayyana cewa tsare Malami yana bisa doka kuma yana tsare ne bisa umarnin kotu. Abubakar Malami, wanda babban lauya ne mai matsayin SAN, ya garzaya kotun ne ta hannun nasa lauyan, wato Suleiman Hassan, inda ya bayar da hujjar cewa ci gaba da tsare shi da hukumar ta EFCC ke yi a yayin da ake ci gaba da gudanar da bincike abu ne da ya saɓawa doka tare da take masa haƙƙinsa na kundin tsarin mulki na 'yancin kai. Sai dai EFCC ta bijirewa wannan buƙata, tana mai jaddada cewa ana tsare da Malami ne bisa sahalewa da aka samu daga wata kotu ta daban da ke garin na Abuja. Alƙalin ya yanke cewa buƙatar da aka gabatar a gabansa tana da tangarɗa ta fuskar tsarin shari'a, domin a zahiri tana neman kotun ne da ta sake yin duba da kuma soke umarnin da wata kotun mai matsayi ɗaya ta bayar. Amincewa da wannan buƙata zai zama kamar wannan kotu ta zama kotun ɗaukaka ƙara ne akan wancan hukunci na wata kotu mai matsayi na ɗaya, in ji mai shari'a Hassan, yana mai ƙara cewa irin wannan mataki ya wuce ikon kotun. Sai dai duka wannan na zuwa ne a daidai lokacin da wata babbar kotun tarayya da ke Gwarinpa a dai babban birnin na Abuja ta amince da bayar da belin tsohon ministan ƙwadago, wato Chris Ngige, wanda ake shari'a da shi akan zargin aikata laifin almundahanar kuɗi. Tun da fari dai hukumar EFCC ɗin ce take tuhumar Chris Ngige akan ƙididdigar laifuffuka guda takwas da suka shafi cin amanar aiki da kuma karɓar kyaututtuka da darajarsu ta kai kusan naira biliyan 2 da miliyan 200. Ana alakanta laifuffukan da kyaututtukan da ake zargin Ngige da karɓa daga masu kwangila na hukumar inshora ta ƙasa, wato NSITF, a lokacin da yake minista daga watan Satumba shekarar 2015 zuwa watan Mayun shekarar 2023. A hukuncin da aka yanke a yau Alhamis, mai shari'a Maryam Hassan ta umarci tsohon ministan da ya kawo wanda zai tsaya masa, wanda kuma dole ne ya kasance jami'i mai matakin darakta kuma mai mallakar fili a cikin yankin da kotun take. Mai shari'ar ta ƙara da cewa tunda Ngige ya bayyana cewa fasfo ɗinsa na ƙasa da ƙasa ya ɓata, to dole ne wanda zai tsaya masa ɗin ya ajiye nasa fasfo ɗin na ƙasa da ƙasa a gaban kotun, kuma za a mayar da fasfo ɗin ne kawai idan Ngige ya samu sabunta nasa fasfo ɗin. Da wannan ne kotun ta ɗage shari'ar zuwa 28 da kuma 29 na watan Janairun shekara mai kamawa. To wannan kenan. Sai dai da alama a iya cewa har yanzu da akwai sauran rina a kaba Dangane da batun dokar harajin nan da za ta fara aiki a sabuwar shekara mai kamawa, sakamakon gano cewa daftarin dokar da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya sanya wa hannu ya sha bamban da wanda majalisar dokoki ta amince da shi, wanda akan haka ne a zaman majalisar na yau ta kafa wani kwamiti na mutum bakwai wanda zai binciki wannan batu domin gano inda gizo yake sakar. Biyo bayan zargin da Honorable Abdulsamad Dazuki na jihar Sokoto ya gabatar a zauren. Honorable Garba Ibrahim Diso, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Gwale, ya yi mana ƙarin haske dangane da aikin da wannan kwamiti zai yi.
Shugabanni majalisa sun zauna domin a duba korafin nasa, kuma sakamakon wannan an yi kwamiti na mutane wanda za su ɗauko waccan dokar da majalisa ta sahale da kuma wannan wacce aka je aka buga, kuma su kawo rahoto a cikin kwana 7. Wannan shine abin da aka yi. Kuma dama ka san na faɗa maka wannan abu ne kuma wanda muke ganin ba za a ce komai ba sai abin da shugabannin majalisa suka zo suka duba. To na tabbata rahoton da za a kawo shine rahoto ga abin da aka yi majalisa ta yi, ga kuma dokar da aka sa hannu, kuma ga recommendation. To kar a riga malam masallaci, sai a saurara a ga abin da za su zo da shi.
To kamar su al'umma da kuke wakilta a cikin shi wannan zaure naku, menene a kiran ku gare su, duba da yadda suka shiga daga jin an ce an dan samu canje-canje a cikin ita waccan kunshin dokar haraji?
Kira shine sai a yi haƙuri a gani me za a zo da shi. In aka zo da shi, kaga mu ai ba za mu yarda cewa dokar da ba ita aka sa hale ba ita aka zo aka faɗa. To wannan kaga sai a saurara a ga abin da za a zo da shi, kuma dole in an zo da shi din ai za wa 'yan Najeriya bayani insha Allah.
Ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Gwale kenan, wato Honorable Garba Ibrahim Diso. Amma idan muka dawo nan jihar Kano kuwa, ba mamaki mai sauraro ya jima da jin bugun ƙirjin da gwamnatin jihar Kano take yi na cewa ta cika kaso 85 cikin 100 na alkawuran da ta yi wa al'ummar jihar a yayin yaƙin neman zaɓe. Inda a lokuta daban-daban akan jiyo jagororin gwamnatin da kuma magoya bayansu suna bayyana irin ayyukan da gwamnatin take gabatarwa a faɗin jihar. Sai dai hakan kuma bata hana ɓangaren hamayya ganin baiken gwamnatin jihar Kano ba. Kamar yadda muka ji daga bakin Honorable Muktar Ishaq Yakasai, wanda jigo ne a cikin jam'iyyar APC, babban mai hamayya a jihar Kano, yana cewa in banda taron addu'o'i da gwamnatin ta shirya a baya-bayan nan, babu wani abu da ta tsinana tsawon lokacin da ta yi tana jagorantar jihar.
Akwai abu guda ɗaya da nake son in yaba Abba Kabiru Yusuf a kansa, shine inda ya bi sahun Baba Ganduje na yin addu'a da wannan ibtila'i da ya taho akan Allah Ubangiji ya kawo mana saukin sa. Allah ya ba jihar Kano lafiya da zaman lafiya. Ya tara malamai a gidan gwamnati, an yi saukar Alkur'ani Dubai, an roki Allah ya ba Kano lafiya da zaman lafiya. Wannan yan ta'adda masu garkuwa da mutane da suke tuso kai ta arewacin Kano, Allah Ubangiji ya yi mana maganin su. Idan masu shirwa ne, Allah Ubangiji ya shirya su. Idan ba za su shiru ba, Allah ya mana maganin su, Allah ya mana katangar ƙarfe da sharrin su. Wa'annan Allah ya jarraba da ibtila'in fadawa hannunsu, muna roƙon Allah Ubangiji ya sassauta musu, Allah ya kubuto da su, domin addu'a ita ce makaman da Baba Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam ya dogara da ita a lokacin da yake gwamnati. Shi yasa Allah ya buɗe kwakwalwarsa, ya bashi basira, ya zauna lafiya da jami'an tsaro. Aka yi tunani, aka yi aiki, ya samar musu kayan aiki, aka yi abin da ya kamata a yi dan Kano ta zauna lafiya. A lokacinsa Kano ta zauna lafiya. Kullun su abin da Baba Ganduje ya yi komun kyansa ba ya da kyau a wajen su. To amma tun da wannan sun yadda abu ne mai kyau, abu ne wanda zai taimaki al'umma, abu ne wanda zai an mai da al'amari ga Ubangiji. To wannan shine dalilin da yasa ma nake ina godiya gare su, domin yayi wannan abin da ya kamata a ce an yi ba musu.
Magana da kai na cewa Abba ya ɗauko alamun tsayuwa da kafarsa, wani zai ce to da a kafafun wa yake?
Ba har hula suka yi yan kwankwasiyar "Abba tsaya da kafarka". Kalmar su ce na arani ma ba ta bace.
A iya cewa waɗannan kalamai na Honorable Muktari Ishaq Yakasai biri ya yi kama da mutum, idan aka yi la'akari da batun wancan titi na wuju-wuju da ke cikin ƙwaryar birnin Kano, wanda gwamnatin Kano ta yi watsi da shi tun a lokacin mulkin tsohon gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso. In banda a yanzu da gwamnatin tarayya ta APC ta ware kuɗin da ya kai kimanin naira biliyan 47 domin kammala aikin titin. Ƙoƙarin da a wajen shugaban jam'iyyar NNPP mai kwandon kayan marmari, Sanata Mas'ud El Doguwa, ke ganin akwai buƙatar gwamnatin jihar Kano ta fito ta yi godiya ga 'yan majalisun da suka kai gwauro suka kai mari domin ganin aikin ya tabbata.
Allah ya taimake mu, za mu ga ƙarshen wahalar da hanyar nan ta ƙici ta cinyewa, wadda ake mata laƙabi da hanyar wuju-wuju. Wannan hanyar a Kano hanya ce wadda take da muhimmanci ga harkoki na kasuwanci, kuma kusan ana nema a iya kiranta hanyar da ta gagari kundila. Amma Allah ya taimake mu, Honorable Abba Bichi wannan karan ya yi Hoɓɓasa tare da taimakon 'yan uwansa irin su Honorable Kabir Alhassan, Honorable Engineer Sagir Koki da sauransu waɗanda suka fito daga jihar Kano. Wannan abin ya dame su, sun yi ƙoƙari sun ciwo kanta. Kuma a matsayin shi Abba na shugaban kwamitin kuɗi na majalisar tarayya, aka zuba kuɗi zunzurutun biliyan 47. Mu yi godiya, mu ƙara ƙarfafa masa gwiwa, sannan kuma jawo hankalin gwamnatin jiha cewar duk lokacin da aka samu ayyuka irin wannan na alheri, to kamata i gwamnati ta yi hoɓasa, ta yi na'amta godewa waɗanda suka yi.
To amma idan ka faɗa haka, wasu suna ganin cewar wannan aiki fa aiki ne na gwamnatin jiha, kuma gwamna da kansa ya faɗa cewar shi ya dinga bibiya don tabbatar da gwamnatin tarayya ta zo ta kammala wannan aiki.
Ka dai je ka tambaya ka ji suwaye suke ƙoƙarin runtu. Kuma ai bamu ce maka a taƙaice wato wai gwamna ai bai yi hoɓasa ba. Amma abin da muke magana shine yau duk wanda isan al'amari na majalisa, to ya kamata kwamitin kuɗi na wannan majalisar ka je ka gode masa, domin idan bai ga dama ba, tabbatar maka da cewa abin ba zai wuce ba. Kuma na biyu shine inda bai ga dama ba sai i rage kuɗin. Idan kuma yanzu gwamnatin jiha wadda aikinta ne ya kamata ta yi, taimako aka zo a yi mata, taimakon nan bai yiwu ba har sai da sauran 'yan uwa waɗanda suke zauren majalisa waɗanda suka taimaka.
Sanata Mas'ud El Dogo kenan, shugaban jam'iyyar NNPP mai kayan marmari. Sai dai duk da irin wannan hamayya, hakan bai hana magoya bayan gwamnatin jihar Kano irin su Musa Zankan fitowa domin bayyana irin ayyukan alkhairin da gwamnatin take yi wa al'ummar jihar ba.
Yanzu ɗauko wannan kamfanin na Gerawa wanda Malam Makana yake jagoranta. Wallahi duk inda ka je ka tarar da ayyukan da Gerawa yake yi, Mahadika Ture ne, tituna ne waɗanda ake, duk da ni ba injiniya bane ba, ba masanin harkar yadda za a yi a titi bane ba, amma ido ba mudu ba ya san kima. Irin titunan da suke fa wanda ake hasko mana ne fa a plasma fa muna ganin sa a London, a Switzerland, tituna suke yi, tituna Mahadika Ture. Malam Makana, muna godiya da irin wannan gudunmuwa da kuke bawa mai girma gwamna da kai da Gerawa.
Amma idan kana faɗin haka, ya za ka yi da waɗanda suke hamayya da gwamnatin naku na cewa ta gaza?
Ina ruwanmu da su? Muna ma magana ne akan abin da ya shafi da za a zo a kyautata rayuwar al'umma, harkar social amenities. In ma magana akan abin da ya shafi titunan da kamfanin Gerawa suke yi wanda Malam Makana manaja yake jagoranta. Wannan ayyuka naku, fatan mu Ubangiji Ta'ala isa su ɗore. Mai girma gwamna, duk ayyukan da za a yi a jihar Kano, kamata ya ka ɗauko kamfanin Gerawa a bashi ayyuka masu gwaɓi. Ya nuna mai kishi ne, kuma wannan kamfani namu ne na gida, muna kishinsa dubu bisa dubu.
Matashin ɗan siyasa kenan daga jam'iyyar NNPP mai littafi, wato Musa Zankan. Kuma bari mu yi ratse zuwa jihar Jigawa, inda muka karɓi bakuncin Lawan Na'ama Gyaranya, wanda ya shigo a madadin Honorable Bala Idi Kazaure, har ma yake yabawa shugabannin wata jami'a a jihar Bayelsa wanda ta baiwa Malam Umar Namadi Dan Modi lambar girmamawa bisa ayyukan da yake yi a faɗin jihar Jigawan.
Mai girma Bala Idi Kazaure, SSA na gwamna, ya ce mu gode wa wannan jami'a ta Bayelsa yadda ta karrama Malam Umar Nama da Ɗan Moɗi bisa jajircewarsa da fidda jama'a kunya da i wanda yanzu ake gwamna da gwamnati a jihar Jigawa.
Amma baka ji wasu kuma suna cewa waccan lambar girmama ba ta cancanci ga shi ɗan Moɗin ba?
To ai dama yanzu Jigawa in dai adawa kake yi, to Malam Umar Nama da duk abin da ake nufi yayi akan talaka. Scholarship, a tallafi ilimi, a ɗebi ma'aikata, a ba su albashi, a hanyoyi, a gina gadoji, a gina kasuwa, a ba mutane jari, a tallafa a mata, a tallafa a ƙananan yara. Kai lokacin yayi kaɗan da zan zo in gaya maka ayyukan Malam Umar Ba wanda iban labari, ka je kai kuturinka nawa ka ga yadda Malam Umar Namadi duk arewa ba gwamnan da yake aiki kamar sa.
Wannan duk labari aka baka ke. Arewa.
Gwamna ake na gwamna na mutane masu mutunci irin su Bala Idi Kazaure, irin su Kabiru Hassan su Gungun, tsohon kwamishina na local government, irin su Bala T.O Hadeja. Wa'annan mutane ne masu mutunci, 'yan siyasa masu riƙe da mutane. Don haka Malam Umar Namadi Dan Modi ya cancanci a yaba masa.
Baka ji suna cewa ɗaya zai yi?
Wa ha ba malam, ai Malam Umar Namadi Dan Modi 2027, go ahead.
Lawan Na'ama Gyaran ya kenan. Idan kuma muka sake dawowa nan jihar Kano, za mu yada zango ne a cikin gidan jam'iyyar ADC ta shehin malami, wato Malam Ibrahim Khalil, wanda ya nuna farin cikinsa da shigowar Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar cikin jam'iyyar, har ma yake cewa da wannan ba su da wata fargaba a wajen tunkarar zaɓen 2027.
Mu muna murna da zuwansa gowarsa, domin na farko dai kaga ya daɗe na siyasa, za ka yi cewa tsohon ɗan siyasa ne. Na biyu kuma ya yi takara ta sanata, ya yi ta gwamna, kuma ya yi ta shugaban ƙasa, kuma ya yi mataimakin shugaban ƙasa shekara 8, kuma ya san duk wani abu da zai je ya dawo a cikin wannan ƙasa, kuma mutum ne wanda yake duk wani haƙƙi da za a danne masa yana da hanyoyi na shari'a da lauyoyi da za su taimaka masa. Kaga kenan ta kanta jami'ar idan haka ne a yi mata zalunci, kaga tana da wani jigo wanda zai iya ceto ta, kuma shi zai wahala a siye shi. To kaga kuwa dama abin da ake nema a siyasa wanda ba zai siyu ba.
Amma malam, kana kallon haƙan jam'iyyar ku a zaɓe na 2027 zai cimma garuwa kuwa?
A guje kuwa zai cimma ruwa. Abubuwan da za su kawo masa cikas sanannu ne, kuma abubuwan da za su ba shi nasara sanannu ne. Da haka mu ba ma wata fargaba, mu murna muke da shigowar Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar.
Amma wai ganin yadda gwamnoni da sanatoci da 'yan majalisu suke tururuwar faɗa jam'iyyar APC, wannan ba zai sanyaya wa jam'iyyar ku gwiwa ba?
Ai ni murna nake da haka, wannan shiga da mutane suke tafiya APC, ai wannan abin murna ne.
Ta wace fuskar kenan murna?
Tana da yawa, sai lokacin ta ya zaka gani, amma abin da za a yi murna ne. Kuma amma da wasu ke tsammanin wai kamar shugaban kasa so yake mai da Najeriya ta zama one party system, ba haka bane, ba shine tunanin shugaban kasa ba.
Iya siyasa ce.
Iya siyasa ne, ai shi smart politician ne.
Ɗan takarar gwamnan jihar Kano kenan a zaɓen da ya gabata a jam'iyyar ADC, wato Sheikh Malam Ibrahim Khalil. Da wannan kuma bari mu leƙa kan wancan rikici na ƙungiyar nan ta Gauta Club, inda a yau muka karɓi bakuncin Tijjani TJ Bakin Dogo, wanda ya shigo yana yin jan hankali da jagororin ƙungiyar akan Umar Mai Shinkafa, wanda ya ce yana fakewa da guzuma domin yi sarikar sana.
Ya zama dole ƙungiyar Gauta Club ta fito ta barranta kanta da wannan abin da Mai Rais yake da idan ta kira taro ya raba taro biyu ya yi jakin bene. Yanzu taron da aka yi a gidan rediyon jihar Kano ma ba taro ne na manufar in an zuwa tsitsige shugabanni ba, amma a nan ma ya sake tsaga taro gida biyu ya sake yin abin da ya kamata ya yi. To ya kamata magana ta gaskiya, ba haka ake siyasa ba. Dan siyasa ba a buge duk inda ya kamata a nuna al'umma, al'umma a tabbatar al'umma suna nan kuma a tabbatar kana da su. Amma ya za ka zo ka ringa amfani da tarurrukan da ake yi kana haifarwa da mutane rigingimu wanda mun kasa gane gaban ka? Haka ake siyasa? Idan akwai tsarin za a tsige Sale Kala Kawo, kamata ya a samu wasu daga cikin EXCO, ka samu majority su dangwala maka ƙuri'ar cewar kun cire Sale Kala Kawo, shine kowa zai gamsu. Sannan a ƙarshe ya zama dole ma wannan tsare-tsaren da ƙungiyar Gauta Club ta ɗauko ta fito ta yi zaɓe kafin nan da wata ɗaya, a tabbatar da shugabanni zaɓaɓɓu. Sannan wa'annan zagayen da ake ce za a yi na haɗa kan ƙungiyar Gauta Club ɗin a ziyarci manyan nan shine abin zai fi bada ma'ana, amma bai kamata a ce za a yi wannan zagayen a hannun shugabannin riko ba. Kuma muna ƙara jan hankalin Gauta Club da ta awatar wa Mai Rais ya daina amfani da idan an kira taron Gauta Club bayan an tashi ya ja wasu mutane daga ciki ya gabatar da taronsa a gurin da Gauta Club ta gabatar da taronta.
Tijjani TJ Bakin Dogo kenan na jam'iyyar APC a nan Kano. Shi kuwa Badamasi Ɗorayi kira ya zo da shi daga Shamsu Shabalan Sharaɗa da kada ya saurari masu cewa ya fice daga cikin jam'iyyar ta APC, domin wannan ba shawara ba ce. Idan kuwa ya amince ya fice, to lallai za su fito zanga-zanga, amma fa ta lumana.
Kiraye-kirayen da 'yan gwagwarmaya abokananmu suke akan Shamsu Shabalan Sharaɗa ya daure ya bar jam'iyyar APC, mu a matsayinmu na 'yan jam'iyyar APC babu sa hannunmu a ciki. Muna kira da mai girma Shamsu Shabalan Sharaɗa, kai wa Allah, kai wa Annabi, ka ci gaba da jajircewa da haƙuri a cikin jam'iyyar APC, duk da wasu maƙiya ba sa son ganin ka a cikin jam'iyyar APC. To mu kiran da muke yi, ba mu yadda ka bar jam'iyyar APC ba. Shamsu Shabalan Sharaɗa shine mutumin da 'yan gwagwarmayan nan suke kiran shi a waya, wannan gidan za a yi aure babu katifa, babu kaza, babu kaza. Mai girma Shamsu Shabalan Sharaɗa a jam'iyyar APC ya zo ya taimaki al'umma. Ya za a yi yadda Shamsu Shabalan Sharaɗa ya bar jam'iyyar APC?
Dawa ya ce bar jam'iyyar?
'Yan gwagwarmaya abokananmu suna ta kiraye-kiraye akan Shamsu Shabalan Sharaɗa ya daure ya bar jam'iyyar APC. Mu kuma muna ganin cewa idan Shamsu Shabalan Sharaɗa ya bar jam'iyyar APC, dan jam'iyyar APC na ƙasa gurin wa zai kai kuka a taimake shi a tsarin nan?
Dama su ne suka kawo shi cikin harkar siyasa.
To ai ita siyasa tana faruwa da magoya baya. Shamsu Shabalan Sharaɗa ba zaman kansa yake ba. Shine mutumin da yake zuwa yana aiwatar da aikace aikace. Idan ka ɗauki masallacin mu na Ɗorayi, masallacin Juma'a, mun gaya Shamsu Shabalan Sharaɗa sai da ya tabbatar da cewa su fiƙon masallacin nan sun dawo an inganta su. Idan ka ɗauki harkar nan ta bohol bol, mai girma Shamsu Shabalan Sharaɗa a APC shine mutumin da zaka kai kuka ya taimaki al'umma a local government 44 ta jihar Kano.
Kalaman na Badamasi Ɗorayi na kamanceceniya ne da na Abdulrahman Lamuna, wanda shi ma yake cewa a ƙaramar hukumar ta birni Ba su taɓa yin dace ba kamar samun matashi wato Alhaji Dawo Aliyu Abubakar, wato kogunan ƙasar Hausa, bisa waɗannan dalilai da ya zayyana.
Wannan matashin 'yan siyasa mun yi dace, ba ɗan siyasa ba ne ba, amma mutum ne mai taimakon mutane. Mutane ne ma ya sa mutane suka yi dandazo suka je suka ce lallai lallai sai ya fito takara, kuma ya amsa zai fito takarar ɗan majalisar jiha a ƙaramar kuma Birni. Muna godiya ga Allah yadda shi kansa Aliyu Dawo Aliyu Abubakar kogunan ƙasar Hausa ya amsa wannan gayyatar da muka yi mishi ya fito takara. Kaga yanzu ƙaramar kuma Birni ba za mu taɓa samun matashi mai taimakon mutane wanda in ya zama ɗan majalisar jiha zai taimaki mutane irin wannan mutumin.
Taimakon da yake har ya fi su Bafa Babba da kuka yi a baya da kuka dinga cewa babu sama da su.
Zamani kowa da nasa. Lokacin da Bafa Babba ɗan Agundi ya ɗan majalisa ya taimaki mutane, ya yi irin lokacinsa. Kuma yanzu fa ina gaya maka ba a taɓa samun kuɗi a yanzu irin wannan lokacin ba.
Wani irin kuɗi?
A samu giran yadda za a taimaki mutane ba irin wannan lokacin. Don haka muke kira da Aliyu Da'u Aliyu Abubakar, dan girman Allah ka amsa gayyatar mu ka fito takara.
Na aikace aikacen da shi ɗan majalisa mai ci na yanzu yake mu.
Ai matashi ake magana yanzu. Ka san shi matashi in ya samu dama yanzu ka ɗauka shi kansa ciyaman na APC Media Forum ɗan Hajiya mai taimakon mutane ne, yadda shi kansa Dawu ya ɗauko shi ya ce to ga amana ka riƙe amana, kuma ɗan Hajiya ya riƙe amana.
Abdurrahman Lamuna kenan na jam'iyyar APC. Sai dai a ci gaba da ziyarce-ziyarcen da ƙungiyoyin siyasa ke yi domin neman haɗin kan junansu, uwar ƙungiyar nan ta AA Zaura tsaya da ƙafarka ta jihar Kano a yau ta karɓi bakuncin reshen ƙungiyar na wasu daga cikin ƙananan hukumomin birnin Kano, wanda a gurin taron muka jiyo coordinator na ƙungiyar wato reshen ƙaramar hukumar Gwale, Nura Umar Ayuba, yana jawabi kamar haka.
Mun shigo tafiyan nan ta hannun Bakaki. AA Zaura ba mutum ne na wahalar talla ba. Ana gaya mana cewa akwai tafiyar AA Zaura, abin da ya fara fato mana me yayi a baya, tunda mun san mutumin nan dai bai taɓa riƙe mana kansila, ciyaman, dan majalisar tarayya, dan majalisar jiha ko sanata, balle gwamna ba. Da haka muna kallon wannan tafiyar tasa sai muka ce to ai mutumin nan attajiri ne, ɗan kasuwa wanda mutanen Kano suke buƙata. Mun san yadda kasuwanci ya samu matsala a Kano. Irin wayannan mutum muke buƙata su shige mana gaba a harkar gwamnatin Kano. Mutumin da zai iya cire kuɗi maɗuɗai ya yi dan Allah saboda talaka ya amfana. To ya ga in aka bashi ragamar jihar Kano da ake zancen trillions of naira, me mutanen Kano za su yi tunani? Kano za ta zama Lagos a Najeriya. Kano za ta zama wataƙila Beijing ko Hong Kong ta China saboda ci gaba, gogaggen ɗan kasuwa. In kana jin maganar AA Zaura za ka ji magana yake akan shara, kamar yadda kowa ya sani, duk wanda zai fito daga gidansa ya fita ofis ko ya fita kasuwa, shara za ta yi taimar salamu alaikum. To AA Zaura mun sani kankace kwabo, saboda ya san muhimmancin wannan ledar, ba asara ba ce. Ya san yadda za a yi recycling ɗinta ta zama takalmi, ya za ta zama bokiti, ƙasar mu ta zama clean. Abin da muke fata kenan.
Bayan kammala jawabin na Nura Umar Ayuba mai lakabin ɗan gwagwarmaya, sai shi ma SA Ibrahim Bakaki Mai Goro, wanda shine mataimakin shugaban ƙungiyar, ya yi nasa jawabin na godiya da kuma nuna farin cikin sa da wannan ziyara.
Abin da ya sa muka ɗauko tallan AA Zaura. AA Zaura mutum ne wanda yake mai tausayi, mutum ne wanda yake da wato ƙaunar marashi ya ga ya yi rayuwa cikin walwala da jin daɗi. Mutum ne wanda yake da manufofi masu kyau akan al'umma, kuma Allah ya rufa masa asiri. Ba zai zo Kano don ya zo ya ji kuɗin mutane ya je ya gina kansa ba. Ba zai zo Kano a ce wai ko ba yi da gida don ya gina gida ba. Allah ya rufa masa asiri. Ba zuwa zai yi a zo a yi harkar cuwa-cuwa. Mutum ne wanda idan Allah ya ba shi dama, in Allah da al'ummar Kano za su yi farin ciki da zamansa. Ina kira ga al'ummar jihar Kano a fito a goyi bayansa. Mutumin nan ba yi da mukamin komai, yake ibo dukiyarsa yake kyautata al'umma, ballantana kuma a bashi kayan mutane ya basu. Kaga za mu ce ta tadda mu je mu kuma a koma tun daga karamar hukuma da mazaɓu da chaptoci, a je a kai wa mutane saƙon AA Zaura. Mun san daman mutane sun karɓa. A tsaya a yi aiki tukuru, a gaya wa jagorori da shugabanni cuwa-cuwa a harkar siyasa da san rai da san zuciya, wannan lokacin fa Allah ya kawo ƙarshen ta.
Ibrahim Bakaki Mai Goro kenan, mataimakin shugaban ƙungiyar wato AA Zaura tsaya da kafarka. Da wannan kuma za mu karkare shirin namu na yau da kalaman wato Honorable Haruna Mai Shadda, wanda ya shigo yana bayyana irin gwagwarmaya da kuma kwarewar da Honorable M Nasir Ja'oji yake da ita a siyasa, a wani ɓangare na yin martani da wasu da ke ganin baikensa.
Ina so in gaya maka, Nasiru Bala Aminu Ja'oji, a wannan tsarin da aka ɗauko, duk alaƙar ka da mutum, idan ya zo ya taɓa zarafin mutane ko ya taɓa zarafinka, ka nuna masa cewa na farko yanzu renin hankali ne ma ka kalli Nasiru Bala Aminu Ja'oji wai ka ce wannan yaron. Na biyu, renin hankali ne ka kalli Nasiru Bala Aminu Ja'oji ka ce masa wai sabon ɗan siyasa. Na uku, renin hankali ne ka kalli Nasiru Bala Aminu Ja'oji ka ce waye shi, bai isa ba. Wallahi muna so mu gaya muku cewa duk wani matsayi da ake kai a siyasa, Allah ya kai Nasiru Bala Aminu Ja'oji, ba iliminsa ba, ba kuɗinsa ba, ba wayansa ba, ba wayewarsa ba, ba kuma dan ya fi kowa ba. Zuciyarsa Allah ya duba, kyakkyawar zuciya ce, shi yasa Allah ya kai shi ga wannan matsayi. Yau ka duba ku gani fa, mai bawa shugaban ƙasa shawara ana ɗauka daga ɗan shekara 60 ake fara ɗauka zuwa ɗan shekara 50 da wani abu. Yau yana ɗan shekara 30 da wani abu yake mai bawa shugaban ƙasa shawara. Kai ka san cewa zancen ka ce wai yaushe ya fara siyasa ko ƙaramin ɗan siyasa ne, na farko jahilci ne ko rashin sani ne, na biyu rashin dogara da Allah ne. Domin muna so mu gaya wa duk wani mutumin da zai zo ya taka Nasiru Bala Aminu Ja'oji, na farko zaman doka da oda muke yi. Kuma wannan yara, Nasiru Bala Aminu Ja'oji, da ka nuna musu cewa da kai da su ba ɗaya bane, Allah ya saka maka da alheri.
Honorable Haruna Mai Shadda kenan, tsohon tubabban ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu. Kuma da kalaman nasa muka kawo ƙarshen shirin namu na Kowane Gauta a wannan yammaci. A madadin 'yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman da kuma Murtala Abdullahi Dan Sudu. Amma Suleiman Sagagi ita ce ke tace shirin domin ku ji shi tsaf kamar yadda aka saba. Dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Sunana Abdullahi Lawal Dalhatu nake cewa mu kasance lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.